Shi yasa nake son bada wannan labarin. Babanta ya rasu tana makaranta. Babanta ya rasu tana makaranta. Muna ganewa? Bayan tana makaranta, da baban ya rasu, sai aka kai ta gidan ƙanin baban. Yara an raba su, ita an ɗauke ta an kai ta gidan ƙanin baban. Tana zaune, za ta yi wanke wanke, za ta yi shara, za ta yi komai. Baban zai wannan gidan, matan ƴaƴanta guda uku za su tafi makaranta, ita za a batta, sai ta ɗora mata talla. Dan Allah, ba za ki ji tsoron Allah ba? Shi Allah ba a masa wayo wallahi. Babu ruwan Allah a muguntan, sai zame mata alkhairi. Ga mu nan mugaye, haka muke mugaye. In dai an ba mu amanan yara da ba namu ba, haka muke wulakanta yara ko da yaushe, haka muke yi. Yarinya nan muna zaune ta tashi, muna ganewa, tana zaune hakan nan sai aka bata talla. Ta zo inda ta sani, bata san kowa ba dan bata saba ba. Sai ta zauna kusa wani vulcanizer mai gyaran, what do you call it, mai gyaran taya. Shi ta sani dan makocin su ne, ba shi da nisa da gidansu. Sai ta zauna kusa da shi da abin da take sayarwa. In ta siyar, oho, ta je gida mata duka, ba ta taba zuwa ko ina, a wurin take zama ta ajiye. Ranan sai ga wani mutum ya zo daga Abuja da katuwar mota, ya zo zai gyara taya, sai ya kafa mata ido, sai ce, "Ke, kawo." Sai ta ɗauka ta kai masa da hijabinta ta kai. Tana kaiwa sai ya ce mata nawa ne, ta faɗa kuɗi. Sai ya ce ya siya duka, sai ya ɗauki kuɗi mai yawa sai ya bata. "Ya ba kya zuwa makaranta?" Ta ce babana ya rasu ne. Ya ɗauka ya bata. Sai ta ce, ta ƙirga, sai ta ce masa, "A'a, kuɗin nan yayi yawa. Ni abin da nake sayarwa ba kuɗin ba kenan, abin da nake sayarwa kuɗin sa kaza ne." Ya ce kuɗin, sai ta ce, "Ni ban yadda ba, ka bani kuɗi na daidai, kuɗin kayana kaza ne. Idan ka yadda to, idan baka yadda ba, ga kuɗin ka, ka bani kayana." Ta haɗa rai ta ce a bata, ita ba za ta karɓa abin da ba nata. Ban ga, ni ban san ka ba, ban ga dalilin da yasa za ka ɗauki kaya ka ɗauka ka bani kayan da ba nawa ba. Ni ba ruwana, ni ba ruwana. Sai ce to shikenan, Allah ya baki haƙuri. Sai siya abin duka, sai ya ɗauki kuɗin ta daidai sai ya bata. Da ta zo sai ta ce ma wannan mai gyaran tayan, ta ce, "To zan tafi gida yau." Sai ya ce, sai kin sayar da wuri? Ta ce eh. Sai baba sai da safe, sai baba sai da safe, ta tafi abinta. Shi mai gyaran taya sai ya tambaye shi, sai ce ta kai kamar 18 years haka. Sai ya tambaye shi, ya ce masa, "Dan Allah, wannan yarinyan ka santa?" Sai ya ce na santa. "Ka santa?" Ya ce na santa, gidansu komai na sani. Sai ya ce zan je gari kaza, bari idan ina dawowa zan biyo ta nan, ka kai ni gidansu yarinyar nan. Da ya zo ya biyo ya ɗauke shi sai ka kai. Aka yi rashin sa'a, yarinya bata nan, babanta baya nan. Ya sallama, sai uwar matan mutumin, uwar wannan 'ya'yan, sai ta fito, sai ta buɗe baki, sai ta ce masa, "Ai ba su da wata yarinya mai kama da haka." Sai ya ce mata, "A'a, ya za ki gaya mun ba?" Ta ce babu ruwanka, babu ruwanka, mu babu yara na ne a nan gidan, barin kira su. Sai ta kwaso ya, babu kunya ba tsoron Allah, sai ta fito da ƴaƴanta, sai ta nuna masa ƴaƴanta. Sai ce a ba wannan ne na gani yara na. Ta ce to malam, mu wayannan su ne ƴaƴa gidan, bamu da wata ƴaƴa. Shikenan, da haushi sai mutumin na ya fita. Suna tafiya, da Allah da ikonsa sai ga yarinyan a gaba da tiranta tana zuwa, sai ga baban a bayanta shi ma kuma yana haurowa. Suka tsaya hanya. Na ruwan Allah, ina ruwan Allah? Ki je ki ta muguntan ki, muguwa uwar mugaye, ki je ki ta mugunta. Ana zuwa sai ga yarinya. Suka tsaya, da suka ji sun ƙara so kenan, da yake baban na gaba, sai suka je wurin baban. Sai kenan da baban sai ya ce wannan yaron ke, sai baban ya kwala mata kira, sai ta dawo, sai ta tsugunna, sai ta gaishe su duka, sai ta kama hanya, sai ta tafi. Da ta tafi sai mutumin sai ya ce suna na wani, ina kaza ina kaza, ya gaya masa information ɗin shi karkab. Ya ce dan Allah a taimake ni, na ban san ko an mata miji ba. Ya ce ba a mata ba. Ya ce na buga maka information ne a yi bincike a kaina, ina so in dawo akan maganar yarinyar nan. Sai ce to shikenan, ba komai. Yayi magana da Allah ya taimake sa, dan taimakon Ubangiji ne. Kun san taimakon Allah ko? Bai gaya wa matar ba. Kun san dai taimakon Allah ne? Taimakon Allah ne ko? Bai ga, he never took it serious. Yaushe wannan mutumin da katon jeep zai zo ya ce zai aure yarsa kaza kaza? So ina gani ma he never even took it serious. Sai dai suka sa dai aka tutura mutan da aka sani dai ana wani kaza kaza, ya dan yi tambaya dai ya gani ko ma shirme ne ma. Wallahi ile ko sai ga mutumin nan ya dawo, ya dawo da wani uncle ɗin shi da abokin shi yana dawa. Ya zo ya same shi. Bayan sun zo ya ce, "Eh, mun yi bincike akan ka, an ce mana kaza, an ce mana kaza, kai kaza, kai kaza." Ya ce eh. Ya ce ka zama satisfy? Eh. Ka yadda zan aure yarka? Eh. Sai ya ce nawa ne sadakinta? Ha'a, ya kaza. Kun san a wurin ya biya sadaki, ya ce ba zai tashi ba ɗaura auren. Kusa abin da ya sa, saboda ya ga abin da matar ta yi, idan ya tafi komi zai iya faruwa. Sai ya ce ya haka? Ya ce wallahi ba komi, kar ka damu. Ya ce wallahi ba komi, a ɗaura auren ya. Aka ɗaura auren, ta tura baki.
Wani irin aure ne kamar na 'yar tsana na ci kaza kaza, tana ta masifa. Aka ɗaura aure, ya tafi, aka organizing, aka ɗauke. Labarin da nake muku yau, ta gama makaranta to masters level, tana da foundation. Ana ji gidan baban sai da aka yi ƙasa da shi karkab, gidan wannan mata aka ɗaga. As of last year da na baku labarin nan, ni dai ban san ko yaran masu yi aure ba saboda mugunta. Talla aka bata, talla aka bata, talla aka bata. A nan akwai 'yan talla, akwai ko babu? To amma dai kun ga irin nata tallan ita, eh, ba irin naku ba. Eh, tallan ta ba irin naku ba. Mun gane? So a cikin tallan akwai masu mutunci da kima. Ke ce mace zaki ba wa karki daraja da kima. Masu talla nawa ne suka zama masu mutunci a 'yan tallan? Wani a cikin mutane yana ganin yadda kike kama kanki, wallahi zai mutunta ki, ya ce wannan yarinyar fa ya bai zaki ga yana ta tare mutuncinki saboda kin tare mutuncinki. A wurin yake zaune, amma zaki ga ya tare mutuncinki. An siya abu babu canji, ga kuɗinka. Ki bari, a'a, riƙe canjin kaza kaza, a'a, ga kuɗinka. Yau in aka baki, gobe aka baki, ka ki karɓa, bai ma samu hanyar da zai miki maganan banza ba, dan baki bashi hanyar ba. Haka ne ko baka ba ne? Kin dogara da abin da Allah ya ba wa iyayenki, kina neman halal ɗinki ne, wannan zai ja miki mutunci. Mata nawa ne a cikin garin nan suka yi talla? Amma talla irin na da me ake yi? Zuwa ake a zauna wuri ɗaya a siyar. Kin fito makaranta, a zuwa siyar, wani lokacin ma a ƙofar gidanku a tafi. Amma yanzu ki shiga mota, duk road block, ga yaran mu a road block. A road block aka yi wa 'yan sanda da sojoji suke wa 'ya'yanmu ciki. Presently in kaga case da ake ciki akan sojoji ba musulmai ba su yi wa 'ya'yanmu ciki, a ɗauke su a kai su kudu, suna nan sun fa ƙirga saboda ballagaza. Ke san duniya, ina ruwanki, ina datti, ina ke ina datti? Eh, ba kamun kai. Ki tashi babazar kina murna wai kin yi saurayi. Kowa ne ake ce miki saurayi? Kowa ne saurayi? To yawon banza kenan. Kin ga halal kike nema ko kin jakula shi da haram, kin jakula shi halin banza. Ga yawo daga nan kawai, daga gida an sake ki, ki ɗauka abin talla daga wannan road block ɗin. Wata wallahi kwana za ta yi, in dai za ta kawo kuɗi gidansu gobe, ba mai ce mata ina kika fito. A talla haka za ki je ki cikin banza, a kai ki asibiti a je ana zubar da cikin ya fa ƙirga. Wai ke yar talla. Shi yasa yan talla ba ku da daraja, ba ku da kima, ba ku da martaba, saboda yanda kuke yin abun. Mun gane wannan? Shi yasa nake son ba da wannan labarin. Babanta ya rasu tana makaranta. Babanta ya rasu tana makaranta. Muna ganewa? Bayan tana makaranta da baban ya rasu, sai aka kai ta gidan ƙanin baban. Yara an raba su, ita an ɗauke ta an kai ta gidan ƙanin baban. Tana zaune, za ta yi wanke wanke, za ta yi shara, za ta yi komai. Baban zai wannan gidan, matan ƴaƴanta guda uku za su tafi makaranta, ita za a batta, sai ta ɗora mata talla. Dan Allah ba za ki ji tsoron Allah ba? Shi Allah ba a masa wayo wallahi. Babu ruwan Allah a muguntan sai zame mata alkhairi. Ga mu nan mugaye, haka muke mugaye. In dai an ba mu amanan yara da ba namu ba, haka muke wulaƙanta yara ko da yaushe, haka muke yi. Yarinya nan muna zaune ta tashi, muna ganewa, tana zaune hakan nan sai aka bata talla. Ta zo inda ta sani, bata san kowa ba dan bata saba ba. Sai ta zauna kusa da wani vulcanizer mai gyaran, what do you call it, mai gyaran taya. Shi ta sani dan makocin su ne, ba shi da nisa da gidansu. Sai ta zauna kusa da shi da abin da take sayarwa. In ta siyar, oho, ta je gida mata duka, ba ta taba zuwa ko ina, a wurin take zama ta ajiye. Ranan sai ga wani mutum ya zo daga Abuja da katuwar mota, ya zo zai gyara taya, sai ya kafa mata ido, sai ce, "Ke, kawo." Sai ta ɗauka ta kai masa da hijabinta ta kai. Tana kaiwa sai ya ce mata nawa ne, ta faɗa kuɗi. Sai ya ce ya siya duka, sai ya ɗauki kuɗi mai yawa sai ya bata. "Ya ba kya zuwa makaranta?" Ta ce babana ya rasu ne. Ya ɗauka ya bata. Sai ta ce, ta ƙirga, sai ta ce masa, "A'a, kuɗin nan yayi yawa. Ni abin da nake sayarwa ba kuɗin ba kenan, abin da nake sayarwa kuɗin sa kaza ne." Ya ce kuɗin, sai ta ce, "Ni ban yadda ba, ka bani kuɗi na daidai, kuɗin kayana kaza ne. Idan ka yadda to, idan baka yadda ba, ga kuɗin ka, ka bani kayana." Ta haɗa rai ta ce a bata, ita ba za ta karɓa abin da ba nata. Ban ga, ni ban san ka ba, ban ga dalilin da yasa za ka ɗauki kaya ka ɗauka ka bani kayan da ba nawa ba. Ni ba ruwana, ni ba ruwana. Sai ce to shikenan, Allah ya baki haƙuri. Sai siya abin duka, sai ya ɗauki kuɗin ta daidai sai ya bata. Da ta zo sai ta ce ma wannan mai gyaran tayan, ta ce, "To zan tafi gida yau." Sai ya ce, sai kin sayar da wuri? Ta ce eh. Sai baba sai da safe, sai baba sai da safe, ta tafi abinta. Shi mai gyaran taya sai ya tambaye shi, sai ce ta kai kamar 18 years haka. Sai ya tambaye shi ya ce masa, "Dan Allah, wannan yarinyan ka santa?" Sai ya ce na santa. "Ka santa?" Ya ce na santa, gidansu komai na sani. Sai ya ce zan je gari kaza, bari idan ina dawowa Ina dawowa zan biyo ta nan, ka kai ni gidan su yarinyar nan. Da ya zo ya biyo ya ɗauke shi, sai ka kai. Aka yi rashin sa'a, yarinya bata nan, babanta baya nan. Ya sallama, sai uwar matan mutumin, uwar wannan 'ya'yan, sai ta fito, sai ta buɗe baki, sai ta ce masa, ai ba su da wata yarinya mai kama da haka. Sai ya ce mata, a'a, ya za ki gaya mun ba? Ta ce, babu ruwanka, babu ruwanka, mu babu yara na ne a nan gidan, barin kira su. Sai ta kwaso ya, babu kunya ba tsoron Allah, sai ta fito da ƴaƴanta, sai ta nuna masa ƴaƴanta. Sai ce, a ba wannan ne na gani yara na. Ta ce, to malam, mu wayannan su ne ƴaƴa gidan, bamu da wata ƴaƴa. Shikenan, da haushi sai mutumin ne ya fita. Suna tafiya, da Allah da ikonsa sai ga yarinyan a gaba da tiranta tana zuwa, sai ga baban a bayanta, shi ma kuma yana haurowa. Suka tsaya hanya. Na ruwan Allah, ina ruwan Allah? Ki je ki ta muguntan ki, muguwa, uwar mugaye, ki je ki ta mugunta. Ana zuwa sai ga yarinya. Suka tsaya, da suka ji sun ƙara so kenan, da yake baban na gaba, sai suka je wurin baban. Sai kenan da baban sai ya ce, wannan yarinya ke, sai baban ya kwala mata kira, sai ta dawo, sai ta tsugunna, sai ta gaishe su duka, sai ta kama hanya, sai ta tafi. Da ta tafi, sai mutumin sai ya ce, suna na wani, ina kaza, ina kaza, ya gaya masa information ɗin shi karkab. Ya ce, dan Allah a taimake ni, na ban san ko an mata miji ba. Ya ce ba a mata ba. Ya ce, na buga maka information ne a yi bincike a kaina, ina so in dawo akan maganar yarinyar nan. Sai ce, to shikenan, ba komai. Yayi magana da Allah ya taimake sa, dan taimakon Ubangiji ne. Kun san taimakon Allah ko? Bai gaya wa matar ba. Kun san dai taimakon Allah ne? Taimakon Allah ne ko? Bai ga, he never took it serious. Yaushe wannan mutumin da katon jeep zai zo ya ce zai aure yarsa, kaza kaza? So ina gani ma he never even took it serious. Sai dai suka sa dai aka tutura mutan da aka sani dai, ana wani kaza kaza, ya dan yi tambaya dai ya gani ko ma shirme ne ma. Wallahi ile ko sai ga mutumin nan ya dawo, ya dawo da wani uncle ɗin shi da abokin shi yana dawa. Ya zo ya same shi. Bayan sun zo ya ce, eh, mun yi bincike akan ka, an ce mana kaza, an ce mana kaza, kai kaza, kai kaza. Ya ce eh. Ya ce, ka zama satisfy? Eh. Ka yadda zan aure yarka? Eh. Sai ya ce, nawa ne sadakinta? Ha'a, ya kaza. Kun san a wurin ya biya sadaki, ya ce ba zai tashi ba ɗaura auren. Kusa abin da ya sa, saboda ya ga abin da matar ta yi, idan ya tafi komi zai iya faruwa. Sai ya ce, ya haka? Ya ce, wallahi ba komi, karka damu. Ya ce, wallahi ba komi, a ɗaura auren ya. Aka ɗaura auren, ta tura baki, wani irin aure ne kamar na yar tsana na ci kaza kaza, tana ta masifa. Aka ɗaura aure, ya tafi, aka organizing, aka ɗauke. Labarin da nake muku yau, ta gama makaranta to masters level, tana da foundation. Kana ji, gidan baban sai da aka yi ƙasa da shi karkab, gidan wannan mata aka ɗaga. As of last year da na baku labarin nan, ni dai ban san ko yaran masu yi aure ba, saboda mugunta. Talla aka bata, talla aka bata, talla aka bata. A nan akwai 'yan talla, akwai ko babu? To amma dai kun ga irin nata tallan ita, eh, ba irin naku ba. Eh, tallan ta ba irin naku ba. Mun gane? So a cikin tallan akwai masu mutunci da kima. Ke ce mace zaki ba wa karki daraja da kima. Masu talla nawa ne suka zama masu mutunci a 'yan tallan? Wani a cikin mutane yana ganin yadda kike kama kanki, wallahi zai mutunta ki, ya ce wannan yarinyar fa ya bai zaki ga yana ta tare mutuncinki saboda kin tare mutuncinki. A wurin yake zaune, amma zaki ga ya tare mutuncinki. An siya abu, babu canji, ga kuɗinka. Ki bari, a'a, riƙe canjin kaza kaza, a'a, ga kuɗinka. Yau in aka baki, gobe aka baki, kake karɓa. Bai ma samu hanyar da zai miki maganan banza ba, dan baki bashi hanyar ba. Haka ne ko baka ba ne? Kin dogara da abin da Allah ya ba wa iyayenki, kina neman halal ɗinki ne, wannan zai ja miki mutunci. Mata nawa ne a cikin garin da suka yi talla? Amma talla irin na da, me ake yi? Zuwa ake a zauna wuri ɗaya a siyar. Kin fito makaranta, a zuwa siyar, wani lokacin ma a ƙofar gidanku a tafi. Amma yanzu ki shiga mota, duk road block, ga yaran mu a road block. A road block aka yi wa 'yan sanda da sojoji suke wa 'ya'yanmu ciki. Presently in kaga case da ake ciki akan sojoji ba musulmai ba, su yi wa 'ya'yanmu ciki, a ɗauke su a kai su kudu, suna nan sun fa ƙirga. Saboda ballagaza, ke san duniya, ina ruwanki, ina datti, ina ke, ina datti. Eh, ba kamun kai. Ki tashi babazar kina murna wai kin yi saurayi. Kowa ne ake ce miki saurayi? Kowa ne saurayi? To yawon banza kenan. Kin ga halal kike nema ko kin jakula shi da haram, kin jakula shi halin banza. Ga yawo daga nan kawai, daga gida an sake ki, ki ɗauka abin talla daga wannan road block ɗin. Wata wallahi kwana za ta yi, in dai za ta kawo kuɗi gidansu gobe, ba mai ce mata ina kika fito. A talla haka za ki je ki cikin banza, a kai ki asibiti, a ji ana zubar da cikin ya fa ƙirga. Wai ke yar talla. Shi yasa yan talla ba ku da daraja, ba ku da kima, ba ku da martaba, saboda yanda kuke yin abu. Mun gane wannan.